Assalamu alaikum, marabanku izuwa tashar Sancy New TV. A yau ma dai hallau muna ɗauke da wani sabon maudu'i, hanyoyin da za ka bi ka sanya mace ta faɗa sanka. Sanin kanmu ne dukkan wani masoyi yana so ya san hanyoyin da zai bi ya sanya budurwarsa ta kamu da sansa sosai. Da haka ku yi haƙuri ku biyo ni zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Abu na farko, idan kana da budurwa kuma kana so ka sanya mata son ka a zuciyarta, wataƙila kun daɗe tare amma baka ganin alamar kamar tana son ka, ko kuma sabon haɗuwa ne, ma'ana baka daɗe da haɗuwa da ita ba, wataƙila ma tana da wani saurayi, ko ma dai bata da wani saurayi, na sani abu ne da kowa yake buƙata cewa budurwarsa ta kamu da sonsa sosai. Abu na farko da zan fara faɗa shine sanyawa ta ji kanta ta musamman. Kafin ka sanya wani ya ji kansa a na musamman, dole akwai hanyoyin da ya kamata ka bi. Hanya ta farko a gurguje ba tare da na ɓata muku lokaci ba ita ce yabo. Mata halitta ne da ke matuƙar son yabo, duk da cewa har maza ma suna son yabo, amma yabon da mata suke so ya doke na maza. Wannan shine abin da alƙaluman bincike suka tabbatar. Don haka ya ake yabon mace? Da yawan maza ba su san yadda ake yabon mace ba. Za ka samu suna wani kalan yabon da ko su aka yi wa irin wannan yabon za su ji gabaki ɗaya an takura wa rayuwarsu. Don haka kafin ka yabi mutum kana buƙatar sanin wace hanya ce za ka bi wacce za ta sa ya ji ba zaginsa kake yi ba, ba zolayarsa kake yi ba, sannan kuma yabon da kake yi masa bai takura masa ba. Domin akwai yabon da yake sawa mutum ya riƙa jin kunya ma idan ana yi masa shi. Don haka sai mu san yadda za mu yi yabo. Idan za ka yabi mutum yayin da yake a gabanka, ana so ka yi amfani da ababuwan da suke zahiri ne kuma gaskiya ne a game da shi. Idan muka ɗauki misali akan mace, za mu samu cewa tana da kwalliya. Kwalliya zahiri ne. Akwai wacce ta iya magana, wannan ma zahiri ne. Akwai wacce ta iya ba da shawara, akwai wacce ta iya mu'amala, akwai wacce tana da matuƙar girmama mutane, da dai duka sauran nagartocin da za a iya samun ta da shi. Zan buga misali da kwalliya, ita da ta kasance ko akan hanya ma kaga wacce ta burge ka, za ka iya dakatar da ita ka faɗa mata cewa kwalliyarta ta yi. Idan za ka yaba kwalliyar budurwarka, akwai abu da ya kamata ka fara lura da shi. Abu na farko, dole kana buƙatar sai ka zamo very serious akan abun da za ka faɗa. Ma'ana kada ka faɗa abun cikin wasa-wasa ko zolaya-zolaya, ko kuma lokacin da kake faɗar abun ba har a zuciyarka maganar take fitowa ba. Abu na biyu kuma shine salo, salon furta maganar da kuma yanayin salon kallonta da zaka riƙa yi yayin da kake faɗa mata maganar. Abu na farko da zan fara yi idan na zo yaba kwalliyar budurwata shine zan fara kafe ta da idanuwana cikin wani salon kallo irin na mamaki mamaki ko kuma irin an burge ni ɗin nan. Zan ɗan saka murmushi kaɗan a fuskata domin tabbatar da cewa serious nake. Daga nan ba tare da na daina kallonta ba, zan fara magana da cewa, na faɗa ne ko wani ya riga ni? Za ta tambaya menene? Kwalliyar ki mana. Ban sani ba ko wani ya faɗa miki cewa ta matuƙar kyau sosai kafin ki fito. Magana ta gaskiya, wannan kwalliyar ta burge ni sosai. Like irin sosai da gaske ba. A tashin farko za ta yi zaton cewa zolayar ta kake, duk da cewa za ta ji daɗin yabon da ka yi mata, amma dai ba za ta karɓi hakan ba. Hasali ma za ta iya ce maka zolaya dai kake yi, wanda kai kuma za ka tabbatar mata da cewa ba zolayar ta ba ne kake yi, gaskiya ce kake faɗa mata. Amma kuma abun da zai ƙara tabbatar mata hakan shine bayan kun ci gaba da hira, sai ka datsi lokaci ka shiga yanayin kallonta. Idan karab kuka haɗa ido ta fahimci cewa ita kake kallo, sai ka ɗan wayance da cewa, "Oh my God, I'm sorry. Ki haƙuri, ina ta kallon ki, irin kin yi min kyau ne sosai shi yasa." Idan ka yi mata wannan na biyun, zaka bata cikakkiyar gamsuwar cewa lalle kwalliyar ta matuƙar burge ka, kuma za ta ji daɗi a ranta. Wataƙila kwa yi tsammanin abin da zan faɗa shine kin fi ɗawisu ado, kin fi kaza kaza, kin fi kowace mace kyawu. Wannan duka idan ka yi amfani da wannan salon zai sa ta ji cewa zolayar da kake yi. Kai kuma so ake ka tabbatar mata cewa seriously kake maganar har cikin zuciyarka. Ababuwan lura dai su ne murmushi na gaske, ba wai na wasa ko na tsokana ba. Salon irin yabon da zaka yi mata da kuma irin yanayin furta yabon, sannan ka zamo babu wasa a maganar da kake faɗa, daga zuciyarka ne. Wannan shine yadda zaka yabi mace, baka buƙatar wa'insu kalaman yabo. Maganar ka ta yau da kullum idan ka tausasa harshe za ta yi daɗi sosai da kyau. Abu na biyu shine mace na son wanda ya fahimce ta. Me ake nufi da wannan? Ka fahimci yanayi da lokutan da take cikin nishaɗi da kuma lokutan da bata ciki. Kira wannan na waya idan zaka riƙa yi mata, kada ka riƙa yi mata kira anyhow kamar wata 'yar zaman banza a gari wacce bata da aikin yi. Idan ka kira ta tana cikin yanayin aiki bata samu ta ɗaga ba, a ƙarshe bayan ka ƙara kiranta kuma ta ɗaga, kada ka yi mata complain. Ka riƙa yi mata complain akan bata ɗaga kiranka ba, wannan zai iya sawa ta riƙa ji kai baka da uzuri a rayuwarka. Ba abu ne da za ta iya faɗa maka cewa baka da uzuri ba, abu ne da za ta ƙullace shi a ranta game da kai. Kiran waya abu ne da ke ƙara danƙon soyayya a tsakanin masoya, amma wasu lokutan mun sani cewa yana kawo matsala. Don haka sai ka gano lokutan da ya kamata ka riƙa kiranta, ka riƙa zuwa gidansu, ko kuma ka riƙa dagewa akan sai ta faɗa maka wani abu da yake damunta. Domin waɗansu ababuwan da muke tambaya ba su shafe mu ba, karambani ne kawai.
Abu na uku shine ka zamo mai yawan yin gayu. Mata ba kamar mu maza suke ba. Yawanci maza mukan dage sai mace kyakkyawa, mata kuma ba sa da wannan ƙawazucin. Su dai kawai idan kana watsa ruwa ka san kanka kenan. Da haka suna son ɗan gaye, kai ma ya kamata ka zamo gaye. Ba wai ina nufin gaye mai sanya t-shirt ba, amma gaye dai wanda zai iya dress mai ma'ana. Kuma so samu a duk sanda zaka je gurinta ka ci gaye sosai, ga turare mai daɗi sosai. Kada ka zamo mai yawan canja turare. Yau ta ji ka da wannan turaren, gobe wani turare, jibi wani turare. A'a, ka samu turare ɗaya ka riƙe, wanda ko da wani guri ta je ta ji wannan ƙamshin za ta tuna da kai. Mata suna son turare fiye da yanda maza suke so. Don haka so samu idan ka je da kwalbar turarenka a aljihu, ka shafa wa hannayenka, daga ƙarshe kuna fira, ka karɓi wayarta, ka tabbatar wayar nan tata gabaki ɗaya ta yi ƙamshin wannan turaren kafin ka bar gurin. Hikimar shine bayan ta koma gida, wayar tana ƙamshinka. Abu na huɗu shine ka riƙa yi mata bazata. Kyautar bazata. Wani abu da ka san tana so ko kuma za ta so, sai ka siyo mata ka zo mata da shi ba tare da ta sani ba. Wannan zai saka ta farin ciki sosai. Idan ta yi ƙoƙarin godiya ka nuna la, kai baka buƙatar godiyarta. Wannan farin cikin kaɗai da ta yi ta tashe ka daga aiki. Kyautar bazata ba ga iya ita ba, har ƙannenta ma idan tana da. Abu na biyar shine mata na son wanda zai saurare su. Idan ta zo maka da magana, ka saurare ta ga baki ɗaya, sannan duk abin da ta faɗa kada kai tsaye ka kushe shi. Idan ma har ka ji kuskure a bayaninta, to sai ka bi ta hikima ka lurar da ita. Abu na shida shine neman shawararta. Za ka iya ƙirƙiro wani abu kawai ka ce ta baka shawara a kai. Za ta iya bakin ƙoƙarinta ta baka shawara da iya tunaninta ko iliminta. Daga nan sai ka ɗauka bayan kwana 2 sai ka zo ka faɗa mata cewa ai kuwa shawarar da ta baka ta yi aiki sosai, ka gode, ka gode sosai. Wannan abu ne da zai sawa ta ji cewa kana yi da ita sosai, kuma zai ƙara mata jin cewa lallai shawararta aba ce mai matuƙar muhimmanci. Abu na shida shine ka zamo tamkar wani comedian. Akwai buƙatar ka riƙa saka ta dariya ko kuma ka saka ta nishaɗi ko da ta hanyar tsokanar ta ne. Misali, kun yi waya da rana, kafin ku tsinke wayar nan sai ka ce sai ta faɗa maka cewa tana son ka. Ai kuwa sai ta faɗa ina son ka ko kuma I love you, sai kuka tsinke waya. Zuwa dare idan ka kira ta sai ka ce wai wata ce ta kira ni ta ce tana sona. Jin jin gabanta zai faɗi. Kamar ya ta ce tana son ka. Sai ka ce bara ma ki ji, ai na yi rikodin abin da ta faɗa. Dama fa ka yi rikodin abin da ta faɗa ɗin. Sai ka kamo mata rikodin ɗin ta ji sautin muryarta yayin da take faɗa maka cewa tana son ka. Wannan zai saka ta dariya. Idan ma ta yi fushi ko ta ɗauki wani zazzafan kishi a lokacin da ka faɗi wannan maganar, duka za ta ji kunya. Abu na bakwai shine ka riƙa yabonta a gurin da labari zai tadda ta. Misali, idan kana da access da ƙawarta kuma ta sani babu matsala kana magana da ƙawarta, to a duk sanda kuka haɗu da ƙawarta ka riƙa yabon yarinyar, ka riƙa yabonta sosai. Idan ka haɗu da koma wane ne da zai iya kai labarin a gurinta, to ka yaba halayenta. Abu na takwas shine gode mata. Duk abin da ta yi ka faɗa mata cewa ka gode. Amma idan ita ce ta gode maka sai ka nuna cewa kai farin cikinta kaɗai ya wadace ka, ba wai godiyarta ba. Abu na ƙarshe shine ka zamo mai girmama danginta, ma'ana yayyanta ko mahaifanta ko kuma wani da take girmamawa, kai ma a samu cewa kana girmama shi. Masha Allah, a nan muka kawo ƙarshen wa'yannan zayyanannun ababuwan. Amma ina mai tabbatar muku cewa babu wata mace da a duniya za ka yi mata wa'yannan kuma a samu cewa bata so ka so mai tsanani ba. Idan ma an samu matsala, misali kun rabu ta faɗa hannun wani, idan baya yi mata irin wa'yannan to ba za ta riƙa tunawa da kai. Duk sanda yi mata ba daidai ba za ta tuna cewa da kai ne da ba za ka yi mata kaza ba, da kai ne da kaza za ka yi. Don haka a tuna da kai da alkhairi ya fi a tuna da kai da sharri. Ku ci gaba da yin soyayya ba ƙaƙƙautawa, za mu riƙe muku kan macijin, ku ci gaba da wasa da bindin. Aha! Kada dai ku manta ku danna mana subscribe idan wannan batu nawa ya burge ku, ku danna mana like. Muna godiya sosai masoya. Idan na ce masoya, shin masoya na nake nufi ko kuma masoya dai masu yin soyayya? Kai, masoya dai kalmar ɗaya ce. Muna godiya fans ko muna godiya lovers. Allah ya taimaka, Allah ya barku da masoyanku. Muna godiya sosai. Sancy New TV na godiya sosai a gare ku.